Ni Allah da ya sani ba na son cin mutuncin mutum, saboda kaga magidanci ne ni, ina da 'ya'ya, ina da iyaye, ina da surukai. Akwai rubutun da na taɓa yi akan wani, babu daɗi. Ban ma bari ya gani ba gaskiya. Na fi kwana 7 ina ta a raina ban ji daɗi ba. Kuma a direct akwai wani babban yayana, Ali Sadiq Adamu Garba Adamu na Ma'aji, yi maza ya kira na ya ce wannan rubutun bai kamata ne, deleting ɗinsa. To gaskiya ne regret akan wannan, kuma nan shine na farko, kusan shine na ƙarshe.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya
Mu muna son ƙasanmu a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda ga yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
Ni sunana Kamalu Mansur. An haife ni a cikin garin Kano, cikin ƙaramar hukumar Birni, wata unguwa da ake kira Yola. Wanda daga nan zuwa ban fi shekara 6 zuwa 7 a duniya ba kuma sai mahaifina ya canjin gida daga unguwar Yola, sai muka dawo ƙaramar hukumar Gwale, cikin unguwar Sani Mainagge, inda a nan na yi firamare a wata makaranta da ake kira Warure Special Primary. Sannan na je na yi junior secondary school again dai a Warure Junior Secondary School. Sannan na je Gwale Grammar na kammala secondary. Daga nan kuma sai na je FCE na yi NCE. Ya kaɗan abin da aka yi kenan ɓangaren boko. Ɓangaren kuma islamiyya, na yi makarantar Sharif Bala, da nan muka samu karatun Alƙur'ani da ragowar fanni.
Yaushe Kamal ya fara amfani da kafar sadarwa ta Facebook?
To, wallahi dai I think ina tunanin tsakanin 2009 to 2010.
Tun daga nan aka fara gwagwarmaya.
2008, na manta gaskiya. Amma dai ka bar shi 2009 ɗin kawai.
To, me da me kake wallafawa a shafinka na Facebook?
To, ka san wani lokacin sai ka shiga ka fara abu, daga haka kuma sai ka fara haka. Mu amfani da social media mun fara tun misali lokacin ma ana su 2go su waye. Mun yi wannan tsarin, kuma daga baya muka koma Facebook. Facebook yawanci ka san kana shiga ma wani lokacin, musamman in kana da ƙuruciya, ba tare da zummar yin wani abu ba, kawai dai ka ga abubuwa sun zo na zamani, kai ma ba za ka bari a yi ba kai ba. To kuma daga baya sai tunda dama muna ɗan taɓa harkokin siyasa, kuma sai gaskiya handle ɗin namu ya koma gaskiya abin da muka fi amfani da shi gaskiya harkokin siyasa ne.
Kamar wane ɓangare kake a siyasar ke?
To, ka san ita siyasa damawa ce da kai a dama da kai a nan. Gaskiya a wancan lokacin da na fara harkar siyasa, gaskiya ni ɗan Kwankwasiyya ne. Na yi tsarin Kwankwasiyya sosai tun daga 2007 ma zuwa 2011, da an ci gwamnati da mu aka yi kaza da abubuwan da za a yi an yi. Kuma daga bisani lokacin mulki Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da aka ɗan samu saɓani tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Abdullahi Umar Ganduje, da kuma sai muka zama mu a APC, tunda shi mai girma jagora ya fita, sai muka zama mu a jam'iyyar APC, kuma muka ci gaba da abubuwanmu har zuwa yau.
Kenan ku ba Kwankwasiyar ta aƙida kuka yi ba kenan?
A ta aƙida ce mana, ai duk mutumin da mu muka jam'iyyar Kwankwasiyya ta aƙida. Misali 2007 ka san gwagwarmayar da aka yi. Rabi'u Kwankwaso yana da white paper, ya kawo Ahmed Garba Bichi, aka yi ma duk dai ba a ci zaɓe ba. Haka muka ci gaba da haƙuri. Ka san shine lokacin da aka yi aƙida. Aka zo 2010 muka yi 44 local government zuwa 2011, kaga duk aka yi wannan, ai shine ƙarshen aƙida. To mu a ƙa'ida da aka zo ana rigima, mu muna gwamnati, a ɗebe ka a bar gwamnati da kai, a tafi da kai wani gurin, mu kuma muka zama mu a gwamnati gaskiya.
Irin ku dai ku ne masu bin roman demokuraɗiyya kenan.
A ba haka ne roman demokuraɗiyya ba. Ai roman demokuraɗiyya yanzu da jam'iyyar APC ta faɗi sai mu koma Kwankwasiyya. To kaga shine mu kakanmu ba ta mutuwa a siyasa, amma muna zan mu a jam'iyyar APC.
To wane ƙalubale aka fuskanta a kafar sada zumunta?
Gaskiya a kafar sada zumunta ko an ɗan fuskanci ƙalubalen kaɗan ne, ka san ba a rasa ba, musamman mu magidanta da muke da iyali. A lokacin za ka ga ƙaramin yaro ya gaya ma wata maganar da za ka ji ranka ya sosu. Musamman misali akwai ran da na taɓa amfani da wayata sai na manta na bar data a buɗe.
Da na je sallah asuba na da sai na ga wayata a kunne, ina duba sai na ga wani yaro ya mun wani saƙo. Ku ne kuke kwana akan social media kuna cin zarafin mutane, kuna zagin mutane. Tun ƙarfe kaza kake akan Facebook har yanzu baka sauka ba. Gaskiya wannan magana ta ɓata min rai ƙwarai da gaske. To amma ni tunda ban iya cin mutunci ba waye, kawai sai na blocking ɗinsa shi kenan. Kuma ban san shi ba, ba a cikin friends list ɗina yake ba. Kawai ta inbox ya rubuta min haka.
A irin rubuce-rubuce da kuke a Facebook, wasu za ka ga suna yin rubutun barkwanci, wasu suna yin na jan hankali, wasu ma suna yi kala-kala. Kai wane iri kake yi?
To dukkan duk abin da ya faru muna yi, musamman ɓangaren in mun ga za a faɗakar muna yi. Sannan ɓangaren addini shi ma duk da dai shi lamarin addini harka ce ta malamai ba mu fiye shiga ba. Amma dai duk abin da ya shafi shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ma muna rubutu a kai. Sannan gaskiya rubutun mafi yawa mun fi rubutu akan siyasa tunda ita muke yi. Tunda ka gani a yanzu haka ni ne SSA social media na mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Khalid Ishaq Diso. Kuma sannan ni ne chairman APC Gwale social media. Sannan ni ne chairman Kano State social media reshen ƙaramar hukumar Gwale. Da wasu abubuwan ma duk ba zan iya wannan ba, duk muna tare da mutane da yaranmu da kuma waɗanda a sa'anninmu ne ko sun ma girme mu a harkas.
Akwai wani rubutu da ka taɓa yi wanda kai da na sanin yinsa?
Eh, ƙwarai da gaske akwai.
Wanne ne?
Amma irin wannan kaga in ka ji na sani ai goge shi kake. Magana ta gaskiya akwai irin wannan, amma in ka ga bai daidai ba in ka da sani sai ka maza ka goge.
Wanne ne?
To ai ba zai faɗi ba kawai. To babban ƙalubalen abin da na taɓa yi, ni Allah da ya sani ba na son cin mutuncin mutum. Saboda kaga magidanci ne ni, ina da 'ya'ya, ina da iyaye, ina da surukai. Akwai rubutun da na taɓa yi akan wani babu daɗi. Ban ma bari ya gani ba gaskiya, na fi kwana 7 ina ta a raina ban ji daɗi ba. Kuma a direct akwai wani babban yayana Ali Sadiq Adamu Garba Adamu na Ma'aji, yi maza ya kira na ya ce wannan rubutun bai kamata. Na yi deleting ɗinsa. To gaskiya na yi regret akan wannan, kuma wannan shine na farko kusan shine na ƙarshe.
Akwai wani abu da yake ci maka tuwo a ƙwarya a kafar sada zumunta da 'yan siyasa suke yi misali?
Akwai.
Mene ne?
Dukkan saboda soyayyar da kake wa layin siyasa, duk kuskuren da ka gani za ka iya rubutu akan layin. Wannan abin yana ɓata mana rai. Sanadin haka mun sassamu ma matsaloli da iyayen gidana. Gaskiya duk sanda nake wa jam'iyya idan na ga ta yi kuskure gaskiya ina rubutu a kai in ce ba daidai ba ne. Alal misali akwai ranar da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ƙirƙiro da soke ɗan adaidaita sahu a titin Jami'ar Bayero.
Manyan titunan
Manyan tituna. Da na fito zan kai yara na makaranta, na ga inda 'yan uwa suke tafiya a ƙasa babu abun hawa. Wallahi sai da na yi ƙwalla. Ai kuwa ina dire yara a makaranta ina juya gida na fara rubutu. Dan da na yi wani fasata cewa ni ko za a kore ni daga jam'iyyar APC ma yau sai dai wannan rubutu. Ba daidai ba ne. Gwamnati muke yi kuma gwamnati muke so mu ci. Dan me yasa za a soke wannan adaidaita sahu? Wasu manya suka kira ni suka nusashe ni, na ce ni ba zan goge rubutun nan ba. Magana ta gaskiya wannan kuskure ne, gwamnati kawai ta soke. To kuma wannan kiraye-kirayen namu yayi amfani. Kaga lokacin deputy gwamna ya fito yi magana kuma aka soke a wannan tsarin aka dawo da adaidaita sahu.
Wanne nasarori aka samu?
To a nasarorin suna da yawa gaskiya.
Sai a faɗi kaɗan daga ciki.
To ka gani nasara dai kamar yadda ka sani dai a harkar rayuwa duk dai harkar social media. Tunda na farko ita siyasar da muke ta riga social media amma bata sa an san mu ba sai a social media. Na farko babban nasara za ka ga kamar kai yau social media ta sa babban ɗan siyasa ya kira ka a waya ya yi ma magana, kun tattauna da shi, ka je ofis ɗinsa. Wanda in ba dan social media ba akwai wanda suka fi ka gwagwarmaya a lunguna amma ba su samu wannan damar ba. Amma saboda ka yi function ka fita a social media za ka je ka zauna misali a ƙaramar hukumar Gwale. Tunda kan irin su mai girma Alhaji Abdullahi Abbas dukkansu da ɓangaren 'yan kwankwasiyan ma manyan duk za a zauna mu je a gaisa a yi wasa da dariya mu gaishe su da shugaban ƙaramar hukuma za mu zauna ga mu gashi duk sanadin social media ne mu tafi guri kaza a yi duk abubuwan da za a yi.
Sannan akwai abubuwa da yawa wanda personal na rayuwata ne su ma wannan gaskiya an samu ci gaba. Tunda ka gani yanzu ai magidanci ne, ina da mace ɗaya da 'ya'ya shida. Kuma kaga muna ɗan taɓa harkar kasuwanci. Kaga dai alhamdulillah, wannan abun ne wannan idaki wannan.
Nasara ce.
To kaga alhamdulillah.